سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum.
Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda da ikon shi da ƙaddarawar shi ya dawo da mu a wannan wuri a wannan lokaci mai albarka dan ci gaba da karatun littafin Qur'ani mai girma da fahimtar ma'anonin shi daidai gwargwado, wanda muke roƙo Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya yi mana muwafuka akan daidai. Muna Suratun Nur, aya ta 35 za mu tashi yau da ikon Allah. Allahu nuru samawati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine mai haskaka sammai da ƙasai. Mathalu nurihi, misalin hasken Allah wanda ya haska sammai da ƙasai da shi, kamar shikatin, kamar wata hutula ce, fiha misbah, kamar shikatin, kamar wani bitir ne, wani gilashi ne haka, ma'ana wani bitir ko wani mudubi ne wanda fiha misbah, akwai hutula a cikin shi. Almisbahu, ita kuma hutular nan, fi zujaja, suna cikin bitir. Azzujajatu, shi kuma azzujaja, wannan bitir kin in ka dube shi, ka annaha kaukabun durriyu, kamar wani katon tauraro ne mai tsananin haske, shine duri. Yuqadu min shajaratin, ita hutular nan ana fura ta ne bi shajaratin, da wani mai na itaciya, mubarakatin, itaciya mai albarka, zaituna, ita ce itaciyar zaitun. La sharqiyyatin, ita itaciyar bata a gabas, wala garbiya, kuma bata a yamma. Yakadu zaituha yudi'u, mai kinta in an ajiye shi ya kusa ba da haske shi kaɗai, ba a ma kunna masa wuta ba. Allah ya ce walau lam tamsashu nar, ko da wuta bata taba shi ba, hasken shi da kyallin shi zai iya kama wuta. Nurun ala nur, haske ne kan haske. Yahdillahu li nurihi man yasha, Allah iya shiryar da wanda ya ga dama cikin bayan shi ga hasken shi. Wa yadribullahu al-amthala lin-nas, haka Allah yake buga misali ga mutane. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah mai ilimi ne akan komai. Wannan aya tana cikin ayoyi masu rigima game da fasararsu wajen malamai. Ikhtalafa ulama fi tawil hadhihi al-aya.
Na'am.
Malamai sun ƙara junansu fahimta game da meye ma'ana wannan aya. Al-ma'ana ai bi qadarihi, Allah, Allahu nuru samawati wal ard, bi qudratihi anaratu samawati wal ard. Allah da ikon shi ne ya haskaka sammai, wa ada'uha, ya haskaka ta, wastaqamat umuruha, al'amuran sammai da ƙasai sun tsaya ne da hasken Allah. Wa qamat masnu'atuha, da halittun da suke cikinsu sun tsaya ne da hasken Allah. Fal kalamu ala taqribul lizihn, zancen da ake maka da a kusanto maka ƙwaƙwalwarka ta gane matsayin Allah, shine mamallakin sammai da ƙasai, shi yake mallakar abin da ke cikinsu, da izinin shi ne, da ƙudurar shi ne, da mulkin shi ne sama da ƙasa suke yadda suke tun a yi su, ba wani taɓuwa da suka yi ko lalacewa. To da a kusanto ma misalin, duk abin da kaga iya tafiya, Da izinin Allah ne. Shi yasa Ubay bin Ka'ab sahabi ne cikin makarantar Qur'ani gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ruwaito daga shi Ubay bin Ka'ab da Hassan al-Basri da Abul Aliya suke cewa Allahu nuru samawati wal ardi, bi ma'ana muzayyinus samawati wal ardi, muzayyinus samawati bi shams wal qamar wan nujum. Allah ne ya ƙawata sama da hasken rana da hasken wata da hasken tauraru. Wa muzayyinul ardi, kuma Allah ne ya ƙawata doron ƙasa bil anbiya'i, da zuwan annabawa, wal ulama, da malumai, wal mu'minuna, da masu imani. Wannan shine abin da Allah yake nufi a wajensu, Allahu nuru samawati wal ard. Sama ga nata haske, ƙasa ga nata haske, in ji Ubay bin Ka'ab, Hasanul Basri da Abul Aliya. Abdullahi dan Abbas da Anas dan Malik suka ce bi ma'ana Allahu hadi ahlus samawati wal ard. Allahu hadi ahlus samawati wal ard, ma'ana ayar Allah ne mai shiryar da halittu da suke cikin sama da halittu da suke cikin ƙasa, shi yake shiryar da su akan daidai. Sai dai mala ya ce wal tafsirul awwal a'am, fasarar farko ta fi haɗa kowanne li ma'anil aya, da ɓangarorin ma'anar aya, wa asahu ma'a ta'awil, kuma in mun dubi mafi ingancin ma'anar wannan tawili na farko ya fi kusa da gaskiya. Ai sifatun dala'ilihi, siffa ce mai nuna ikon Allah, allati yaqzifuha fi qalbil mu'min, wannan siffa da Allah ya jefa haske a zuciyar mai imani. Wa dalailuhu, dalilai da suke shiga zuciyar bawa mai imani, tusamma nura, ana ce musu na haske. Shi yasa Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi. Allah ya haskaka sammai da rana da wata da tauraru da abin da ya kama da su. Wal ardi, kuma shi ya haskaka ƙasa da haske na annabta da malamai da masu imani da ya jefa a cikin zukatansu na dalilai da hujjoji. Wa qad samma Allah ta'ala kitabahu al-Qur'anul Karim bi nurin, ai Allah ya ambaci al-Qur'ani da haske ne. Fa qala ta'ala, Allah ya ce wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun sabko muku haske mai haskakawa, mun sabko muku haske a fili ƙarara, shine Qur'ani. Wa anzalna ilaykum nuran Mubina, mun sabko muku haske mai haskakawa a fili ƙarara.
mubina.
Wa samman nabiyya sallallahu alaihi wasallam nura, haka Allah ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haske, kama qala ta'ala qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya ce tabbas ya zo muku daga wajen Allah wani irin haske da aka turo muku, wa kitabun mubin, da irin wani littafi mai bayani filla filla. To wanne ne hasken da ya zo muku daga wajen Allah? Manzon Allah shine ake nufi da ayar. Sannan kitabun mubin kuma Qur'ani ne. Kaga duka Allah ya ambaci Qur'ani haske, ya ambaci manzon Allah haske, saboda abin da suka zo da shi na haske, na haskaka al'umma shiriya da daidai da ba daidai ba, halal da haram. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nuril ladzi Anzalna.
anzalna.
Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku yi imani da hasken da Allah ya sauko muku, ma'ana shine Alqur'ani. To idan Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, Allah ne mai haskaka sammai da ƙasai, to da me ya haska su? Da ƙudurar shi sammai da ƙasai, in ma ya zama hasken ƙudurar zatin Allah ake siffanta da haske. Kuma wannan akwai hadisai da yawa wanda aka yi wa Annabi tambaya lokacin da ya je sama ya dawo, shin kaga Allah? Ya ce nurun anna arahu, haske ne, ya za in gan shi? To idan wannan hasken ne, shi hasken zatin Allah kenan, shi ne ya haska sammai da ƙasai, ko kuma a'a, haske ne na siffa ta Allah wadda ya halicce ta, ma'ana halitta ce ta Allah wanda shi ne ya halicci rana da wata, dalilinsu ne ya haska sammai da ƙasai, da kuma halittar annabawa da masu imani da ya sauko dalilai da ayoyi da hujjoji da imani ke haskaka ƙasa. Dan ƙasa ba ta iya haske, duhu dalat take inda da kafurci ne, sai da imani da a saƙon Allah shi yake haskaka ta. Wa haza li annal kitab, saboda littafi ya hadi, shi yake shiryar da al'umma, wa yubayyinu, shi yake musu bayani. Wa kazalika rasul, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake bayani, sirajan munira da Allah yake cewa inna arsalnaka Mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allahi wa sirajan munira. Na'am. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira, wa sirajan munira. Wannan shine mahalli shahid da Allah ya ka Suratul Ahzab. Allah ya ce mun aiko ka kana mai ba da shaida ga al'ummarka, kuma mun aiko ka a matsayin mai bishara, mai gargaɗi, dan ka zame wa al'umma sirajan munira, hotula mai haskaka musu gabansu. Alfazazi ya ce aiko shi duhu ta yaye, duk zuciya kowa ta waye, ga siffa mai ba da ƙaye, ga kyauta ba da kwarmato ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haskowar shi, Bahaushe ya ce idan rana ta hoto ba batun tauraro. Idan ana zancen manzon Allah ya zo duniya, to ba batun wani annabi cikin annabawa, babu batun wani addini cikin addinai da suka gabata. Saboda mi? Hasken shi ya haska kai ko ina, ya shiga birni da ƙauye ko ina. Da haka shine ma'anar Allahu nuru samawati wal ard, Allah ya haskaka samai da ƙasai. Wanda wasu malamai kamar da Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito daga Anas dan Malik, Allah kara masa yarda. Shi kuma Anas in ya zo fasara wannan aya kale ce: inna ilahi yaqulu, lalle Allah ubangiji na iya cewa, nuri hidayati, nuri hudayati, haske na da na haskaka samai da ƙasai ita ce shiriyata. Wanda Imam Ibn Jarir at-Tabari ya zaɓi wannan tafsiri cewa Allahu nuru samawati wal ardi, Allah ne ya haskaka samai da ƙasai da shiriyar shi, saboda shi yake wa wanda ya madace ya shiryar da shi. Haka kamar da muka faɗa, Ubay bin Ka'ab ya irin wannan fasara. Huwal mu'min, ya ce ai mai imani ne ake magana ma da wannan hasken. Allahu nuru samawati wal ardi, qala huwal mu'min, Allah ya haskaka samai da ƙasai da masu imani. Allazi ja'ala Allahu al-iman wal qur'an fi sadrihi, mai imanin da Allah ya sa mai hasken imani, hasken ilimin Qur'ani, to shine Allah ya buga misali da shi a wannan aya. Fa qala Allahu nuru samawati wal ard, fa bada'a bi nurihi, bi nuri nafsi. Allah ya buga maka misali da hasken karan kanshi. Summa zakara nurul mu'min, sannan ya ambata maka misalin hasken mai imani. Da haka Allahu nuru samawati wal ardi, Allah ya haskaka samai da ƙasai da hasken zatin shi, hasken ƙudurar Allah wanda ya zama siffa ce ta Allah. To sai kuma ya buga misali na mai imani, ya ce masalu nurihi, misalin hasken shi kuma da ya suba a mai imani, kamar shikatin, kamar wani kwango, wani kariya ne. Mishikati ma'ana wani fitila ce, wani abu ne na kwango wanda ake fuska haska fitila a ciki. Fiha misba, wanda akwai abun haske a ciki, lagwami, lagwami wannan zaren. Fitila ce mai lagwami, mai zare a jikinta, wanda shi zaren wannan shine yake ba da haske, shine misbah, shi yake ba da haske. Shi kuma misbah fi zujaja, iya cikin bitir ko wani ƙarau ko wani madubi wanda aka saka shi. To shine wannan misalin hasken mai imani ne da Allah ya buga maka. Amma sama da ƙasa suna ɗaukar haske ne daga hasken zatin Allah maɗaukan sarki wanda yake siffa ce tashi subhanahu wata'ala. Masalun nurihi, ai masalun nuri man amana bihi, misalin hasken wanda Allah ya sa ma imani a zuciyar shi. Fa kana Ubay bin Ka'ab yaqra'uha, shi yasa Ubay bin Ka'ab in ya zo karatu wannan aya sai ya ce masalun nuri man amana bihi, misalin hasken wanda ya imani da Qur'ani, yayi imani da Allah, fa huwa al-mu'min, shine mai imani. Ja'ala al-iman wal Qur'an fi sadri. Wa hakaza Sa'id bin Jubair wa Qais bin Sa'ad wa Ibn Abbas annahu qara'a kazalika nuru man amana billah, hasken wanda ya imani da Allah shine hasken da Allah madaukan sarki ya jefa a zuciyar mai imani. Imam Ibn Hisham ya ruwaito a littafin shi na sira daga Muhammad bin Ishaqa sahibu sira an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala fi du'a'i, annabi iya addu'a cikin addu'o'in shi, yawma azahu ahli Taif, shekarar da ya je garin Taif aka jeho shi, shekara ta 10 da annabta, shekarar shi 50 da haihuwa. A lokacin da Abi Talib ya rasu, Khadija ta rasu, ya rasa wanda zai tallafa masa, sai ya je Taif tallata addinin Allah, can ma suka koro shi. To ya da daga Taif kan hanya, kamar yadda Ibn Hisham ya rawaito a sirakin shi daga Muhammad bin Ishaqa cikin sirakin shi, shi ma Ya hakaito cewa Annabi ya yi wannan addu'a bayan ya dawo daga Taif an jehe shi. A'udhu bi nuri wajhika, ina neman tsari wajenka ya Allah da hasken fuskarka ya Allah, ina neman tsari da hasken fuskarka ya Allah. Allazi asharaqat lahu zulumat, wanda hasken fuskarka da ya haskaka sammai, ya haskaka dufai, duk wani duhu hasken fuskarka Allah kai ka haskaka shi da hasken zatinka ya Allah. Ina neman tsari da wannan hasken na zatinka. Wa salaha alaihi amru dunya wal akhirah, da hasken zatin fuskarka Allah ka gyara duniya, sammai da ƙasai, ka gyara duniya da lahira. Ina neman tsari da wannan hasken zatin fuskarka Allah, an yahilla bi ghadabuka, Allah ka tsare ni kar hushinka ya faɗo mini, aw yanzila bi sakhatuka, ko hushinka ya faɗo gare ni. Laka itabi, ya Allah gare ka nake kai kukan zunubaina, hatta tarda, har sai ka yarda da ni ya Allah. Wala haula wala quwwata illa bika, ba tsumi ba dubara ba wayo ba ƙarhi sai gare ka ya Allah, ba ni da madogara sai ka ya Allah. Da haka wannan addu'a, kamar yadda Ibn Hisham ya ka cikin sira ɗin shi, ta tabbata, kuma yayi kama da wata addu'a da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito a hadisi Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yarda, wanda annabin Allah idan ya tashi sallar dare, qiyamul laili, dan Abbas ke baka labari, idza qama min al-laili, annabi in ya tashi zai sallah cikin dare, ya kula iya cewa: Allahumma lakal hamd, ya Allah godiya gaba ɗaya ta tabbata gare ka, anta qayyimus samawati wal ard, kai ne ka tsaye da sammai da ƙasai, ba sa motsa ba sa lalacewa, tunda aka yi su ba wanda ta taɓa tabuwa. Baka taɓa ga mala'iku suna gyaran sama ba ko ƙasa, a ce nan ƙasa ta rafta mala'iku sun zo su daidaita ta, babu wannan. Anta qayyimus samawati wal ard, Allah kai ka riƙe sammai da ƙasai ka tsaida su yadda suke, wa man fihinna, da duk abin da yake cikin su, walakal hamd, godiya ta tabbata gare ka ya Allah, anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna, kai ne ka haskaka sammai da ƙasai da abin da ke cikin su. Wannan shine muhalli shahid. To kaga Allah shi ya haskaka sammai da ƙasai da hasken zatin shi, wanda annabin Allah siffa ce ta zatin Allah yake tawassuli da ita iya addu'a. Dama ya halitta a yi addu'a da sunan Allah, a yi addu'a da zatin Allah, a yi addu'a da siffar Allah. Waɗannan su ne ɓangarori uku da ya halitta ka roƙi Allah da su. Ka roƙi Allah da zatin shi, ka roƙi Allah da sunan shi, ka roƙi Allah da siffar shi. Ya Ubangijin Ka'aba, ka cece mu. Ya Ubangijin kaza, ya siffa ce cikin siffofin Allah. Ya mamallakin sammai da ƙasai, ya mamallakin rana da wata, ya wanda ya mallaki kowa da komai, kai mana rahama, kai mana kaza, ya halitta, siffar shi ce, subhanahu wata'ala. To da haka ashe in an ce Allah shine ya haskaka sammai da ƙasai, zai yi wa hasken zatin shi ake magana, wanda cikin siffa ce siffofin Allah, kuma zai yi wa haske na halittar Allah da ya haskaka sammai da ƙasai na halitta. Idan mun ce ya haskaka sammai da ƙasai da rana da wata, to kaga halitta ce, hasken halittar shi ne ake magana. In kuma ka ce shi ne da kanshi, kamar yadda addu'o'i suka gabata, annabi iya tawassuli da hasken, anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna. Kaga wannan ba hasken rana da wata ba ne, dan annabi ba zai roki Allah da rana da wata ya bashi abu ba. A hasken zatin Allah yake tawassuli da shi, wanda siffa ce cikin siffofin Allah. Da haka shi yasa hadisi wannan muttafaq alai, addu'a cikin addu'o'i da annabi yake na buɗe sallah ta dare in zai. Sai Allah ya ce masalu nurihi, misalin hasken Allah, kamishkatin, kamar wani kwalba ce, fiha misbah, akwai hutula lagwami a ciki. Al-misbah, shi lagwamin nan kuma da aka sa, fi zujaja, iya cikin bitir, cikin mudubi. Az-zujajatu, su ko mudubin, ka annaha kawkaban durri, tsananin hasken mudubin nan kamar ka ce tauraro ne mai tsananin haske. Wannan kalma masalu nurihi, misalin hasken shi, to hasken wa? In ma ka ce hasken zatin Allah ake magana, ko kuma a'a hasken halittar Allah wanda ya haska samai da ƙasai da rana da wata da tauraro, ya haskaka sama, ya haskaka ƙasa da annabawa da malamai da masu imani. To kaga idan wannan hasken ne da ya haskaka ƙasa da annabawa da masu imani, wanda ya jefa musu hasken imani, to da haka damirikin zaka raba shi biyu, in ma ya koma ga zatin Allah, in ma ya koma ga shi zatin hasken da Allah ya ba waɗannan sammai da ƙasai.
Wanda ya zama hasken samai da ƙasai, idan ka fasara shi fasara ta biyu, halitta ne. In ka mata fasara ta farko, ba halitta ba ne, tunda siffa ce cikin siffofin Allah. Siffa Allah ko ba halitta ba ce, ɓangare ne na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana siffa ce ta zatin Allah maɗaukakin sarki wanda ba halitta ba. Inda halitta ne ba a tawassuli da shi, inda halitta ne ba za a yi tawassuli da shi ba. To don haka tunda ya zama siffa Allah, to ba za a yi tawassuli da shi a matsayin sunan Allah ko zatin Allah ko siffar Allah. Amma inda hasken halitta ne kamar rana da wata da tauraro, kamar halitta imani da Allah haskaka masu imani da annabawa, duka halittu ne. To da haka in ka ce masalu nurihi, misali hasken da Allah ya samu rana da wata, shi yasa malai ya ce kaulani, akwai maganganu biyu. Ahadu ma annahu a'idu ila Allah. Wannan kalma damiri masalu nurihi, hi nan zai iya koma ga Allah a fasarar farko, ai misalu hadahu fi qalbil mu'min, misali hasken da Allah ya jeho a zuciya mai imani. To wannan hasken da Allah ya sa shine Allah ya kwatanta kama hutula. Wasani, na biyu kuma, anna damir a'idan ilal mu'min, iya koma ga shi mai imani, Allah zai dalla alaihi siyaqul kalam, wanda zance zai nuna akan shi. Masal nuril mu'min, misali hasken mai imani wanda Allah ya bashi a zuciya, Allah zai fi qalbihi kamishkatin, fashabba qalbul mu'min wa ma huwa mafturun alaihi min alhuda bi mishkat. Allah ya siffanta zuciya mai imani da ɗabi'ar mai imani kamar wata kwalba wanda ita ce mishkat, wa ma yatalaqahu min alqur'ani, da abin da zuciyar shi take karɓa na saƙon qur'ani, almutabiqu, wanda zuciyar ta karɓi saƙon qur'ani, daman kuma ɗabi'ar shi almafturu bihi, wanda Allah ya halicce shi da ita, tana buƙatar wannan haske na qur'ani. Lizalika qala ta'ala fi ayatin ukhra, shi yasa Allah ya ce: afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu. Shin wanda yake kan shari'a da hujja daga ubangiji, shine ɗabi'a shi da Allah ya sa mai ta imani, wa yatluhu shahidun minhu, kuma iya karanta mai goya masa baya wannan ɗabi'a ta imani, iya karanta mai goya masa baya shine alqur'ani. Da haka wannan fashaba'a qalbul mu'min, sai ya kwatanta zuciya mai imani fi safa'i, wajen tacewarta da ingancinta, fi nafsi, a zuciyar shi, bil qindil, kamar hutula ce, mina zujaja, hutula nan da take cikin kwalba, wani bitir, ashafaf, wanda yake shara-shara, aljauhar, mai haske, wa ma yastahdihi min alquran, da irin shiriyar qur'ani da ta samu a wannan hasken na zuciya mai imani. Dama zuciya tana shirye da haskenta, sai ga wani haske ya ƙaru a ciki, shine hasken qur'ani. Wa shara'a bizaiti, sai aka zuba masa mai ajayyid safi, mai kyau mai tacewa, almushrik, mai haske, almu'dil, mai daidaituwa, allazi la kadara fihi, babu illa a cikin shi, wala inhiraf, babu kwana. Wakila suka ce a'a, wal misbahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In an ce Muhammad shine ma hutular asali. Sammahu Allah ta'ala misbahan, Allah ya ambace shi matsayin hutula, kama sammahu sirajan, kama yadda ya ambace shi hutula mai haske. Fa qala wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Fa qawluhu ta'ala kamishkat, qala Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya ce, wa Mujahid wa Muhammad bin Ka'ab wa ghayr wahid min al ulama, huwa mawdi'il fatila. In an ce misbah shine wurin da ake sa lagwami, buzuzu, min qindil na hutula. Da misbah da qindil da siraj duk ana ce masa hutula, illa akwai lagwami, akwai buzuzu, akwai hutular kanta. Ban san ba, wanda bai sani ba kuma sai ya haƙuri. Waɗannan guda uku daban-daban ne, kuma duk su ne ake gama su ba da haske. Na farko a sa lagwami cikin buzuzu, sannan a sa buzuzu cikin hutula, sannan hutula da kanta akwai kwai na bitar da ya gewaye haskenta. To waɗannan su ne siffar da aka siffanta Allah, a ma'ana aka siffanta manzan Allah da su sallallahu alaihi wasallam. Imma an siffanta manzan Allah da wannan haske da zuciya mai imani, ko kuma aka zuba siffanta mai imanin da kanshi, mai imanin da kanshi aka siffanta shi. Menene hutular kanta? Shine gangan jikin shi da fiɗar da take jikin shi. To menene buzuzun da aka sa lagwami ciki? Ita ce zuciyar shi.
To menene lagwamin a ciki? Shine imanin da Allah ya sa mai a ciki. To menene hutular da take haskawa? Shine Alkur'ani da yake zuwa ya kyarta wutar imani, sai ya tashi a zuciyar shi, sai ba da haske, nurin ala nur, haske kan haske. To wannan ita ce fasarar da mafiya malamai suka ɗauka. Suka ce fasarar ana siffanta zuciya mai imani ce da gangan jikin shi mai shirin ya ɗauki imani. Gangan jikin kahuri da an bata da ne ɗauka imani, shi kuma ta mai imani dama tana jira. Wasu suka ce a'a, annabi ne aka siffanta shine hutulai, shine ya zo da lagwamin da buzuzun, kuma shine bitir ɗin hutula kwai wannan, sannan sai ba da haske. To wannan haske shine Qur'ani da yake haskawa na dabre shi. Kenan in ka ɗauki fasarar wannan, shi annabi shine hutular, shine buzuzun, shine lagwamin, shine kwaikin hutula na bitir wannan. To hasken wannan shine Qur'anin da yake, shine mai da ake zuba iya haskawa al'umma, shine Qur'ani, sai ka yi amfani da hasken wannan. Da haka duk misalin shi yasa nace ma malamai sun ƙara juna su fahimta game da tantance fasarar ma'anar wannan aya. Wasu suka ce kawai misali ne Allah ya maka dan ka gano girman shi da shi yake tahiyar da komai a duniya, babu wani misali banda wannan. Wasu suka ce a'a, ai misalin akwai na hasken Allah da yake tahiya da komai, kuma akwai misali na hankali da za a gane yadda tasirin imani da Qur'ani suke haska zuciya mai imani. Al-mishkat da yake cewa kamishkatin, Abdullahi dan Abbas ya ce mishkatu huwa mawdi'il fatila, shine wurin da ake sa lagwami. Fatila shine lagwami, min al a jikin hutula. Haza huwa al-mashhur, wannan shine shahararren magana. Kenan mishkat shine lagwami. Waliza qala ba'du, shi yasa Allah ya ce fiha misbah, fiha misbah, cikin wannan lagwami akwai haske. Wa huwa zubala, wa huwa az-zubalatu, shine lagwami, allati tudi'u, wanda jikin shi haske yake tashi, annur allazi fi zubala, wanda yake cikin wannan lagwami da aka sa shi. Al-misbah an-nur wa huwa al-Qur'an wal iman allazi fi sadri, da imanin da yake cikin zuciyar mai imani. Shi yasa aka ce al-misbahu fi zujaja, ita kuma fitilar da take da buzuzu da lagwami, su kuma suna cikin zujaj. Zujaji kin nan shine kwai na hutula. Allazi haza da'u mushrikan fi zujaj, safiyan wannan haske mai hutawa daga cikin kwai, kamar amful wannan, kaga wannan bitir ɗin shi iya ba da haske daga cikin shi, to shine zujaj da yake hutawa. Adda'u almushrik, haske gashi nan mai hutawa, fi zujaj, cikin bitir safi tatacce. Qala Ubay bin Ka'ab wa gairi wa hiya naziru qalbul mu'min, an kwatanta wannan amful da hasken da yake fita cikin shi kamar zuciya mai imani. Az-zujajatu ka annaha kawkabun durri, ita wannan zujaj bitir ɗin nan da haske yake hutawa jikin shi na kwai na hutula ko amful wannan, kamar ka ce tauraro ne mai tsananin haske, kamar ka ce tauraro ne mai tsananin haske. In ka dubi amful ka dubi tauraro, sai ka ce sun yi kama da juna. Ai yastamiddu min zaitin, kuma wannan hasken nashi na kwan hutula da buzuzu da lagwami iya samun hasken shi ne min zaitin, daga wani mai. Shi mai ƙin nan na zaitun ne, shajaratun mubaraka. Mai ƙin da ake zuba wa hutula a can da man zaitun ne, sai a zuba kamar kai da kake zuba mata kalanzir ko fitaro, wannan kalanzir ko fitaro, in baka san ɗaya biyu ba ya kai haƙuri, dan sunan shi bai da wannan suna, fitaro ko kalanzir. Kenan in aka zuba ma hutula fitaro ko kalanzir, sai ta ba da wannan lagwami ya jiƙa, sai ya fita haske jikin buzuzu. Buzuzu kuma iya cikin kwai na hutula, kwan hutula. Shi kuma kwan hutula sai ya saki haske dama da hagun ko ina, sai ka ga haske ya faɗa a ɗaki. To wannan shine aka siffanta zuciya mai imani da irin wannan hasken, ko kuma aka siffanta hasken manzon Allah da Qur'ani da ya zo maka da shi. Shine Allah yake cewa yuqadu min shajaratin, ana hura wutan nan ta hutula mai lagwami da buzuzu, min shajaratin mubaraka, daga man wata itaciya mai albarka, wahiya zaituna, ita ce itaciyar zaitun. La sharqiyyatin wala garbiya, ai laysat fi sharqin bi buqatin, ba a gaba take kada a ajaba, fala tattasil ilaiha shams, ba a gaba take a wani wuri ba da rana take kaiwa wurinta, min awwal nahar in ta hutu, wala fi garbiya, ba a kuma yamma take ba, fa yatalaqasu alaiha faw, barantana hasken rana ya haske ta, qabla al-ghurub, kahin ta fada. Bal hiya fi kulli makanin, Tana a ko'ina a duniya, wastan a tsakiya ne, tafarra'u shamsu, wanda rana tana haska ta, tana ba da 'ya'ya wanda za a ci a yi magani da su, kuma a samu mai jikin 'ya'yan itacenta, sai a yi mai da su, sai a riƙa zuba a hutula ana abinci da su. Min awwalin nahar ila fayaji'u biha zaituha, sai a riƙa amfani da itacenta da mai ɗinta, mu'tadilan daidai, safiyan tatacce, mushrikan iya ba da haske, wanda a wancan zamani ba su da kalanzir ɗin naka, ba su da fitaro, sai dai su samu man zaitun su zuba ko su samu kitse su sa, sai su yi hutula da shi, sai riƙa ba da. Rawahu Ibn Abi Hatim, Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito wannan daga Abdullahi da Abbas. Abdullahi da Abbas iya cewa zaitunatin la sharqiyatun wala garbiya, ai shajaratun bis sahara, wata itaciya ce da take hutawa a sahara, la yazilluha jabalun, ice dutse bai mata inuwa, wala shajara ko wani abu da zai kare ta, wala kafa ko wani kogo, wala yuwari ashe, ba abin da yake kare ta. Wa huwa ajwadu li zaitiha, ita ta dace ta ba da mai da 'ya'ya wadda za a nika a yi mai da su. Shi yasa Imam Ikrama cikin tabi'a ya ce wani mutum ya masa tambaya an zaituna tilla sharqiyatin wala garbiya, me ma'ana wannan aya? Ali sai ce tilka zaituna bi ardin falatin, wannan ice na zaitun iya sahara ne, wani daji da ba komi na sahara. Iza asharaqat shams, in rana ta hoto, asharaqat alayha, sai ta haska shi. Wa iza garabat, in za ta faɗa, garabat alayha, sai ta haska shi. Fa zaka asfa, shi yasa yafi tacewa, yafi ba da 'ya'ya masu amfani, ma yakunu min zait, wanda ake mai da su. Wa qala Mujahid, Imam Mujahid kuma shi ya ce zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiya, yani laysat bi sharqiyya la tasifu ash-shamsu, wala bi garbiya la tasifu ash-shamsu idza talat. Ai iccen bai gabas bai yamma, shi a ganin shi, tunda Allah ya ce la sharqiyyatun wala garbiya, sai ɗau zahirin ayar, ba ta gabas ba ta yamma, ba ta a gabas inda rana za ta haske ta, ba ta yamma inda rana za ta haske ta in ta ce faɗuwa. Ita kawai tana tsakiya ne inda bata ganin rana, shi yasa take ba da 'ya'ya da itace wanda ake mai da su. Shi kuma fahimta shi haka ya ba da, saɓanin sauran malamai suka ce ice ce da rana take haska ta, shi yake sa yake samun amfani da yake ba da ice mai amfani. Kuma gaskiya wannan fasara ta jamhur ta yi fa'ida, saboda duk iccen da rana bata haska shi da wuya ba da sakamako mai kyau, duk iccen da rana bata haska shi. Da haka wannan hasken rana da kake gani kamar banza ka damu da shi, shi yake ma itace amfani. Shibka da kake cin abinci, shinkafa, masara, alkama, hatsi, dawa, wake, he da wannan hasken rana kake jin daɗi. Da in babu su, ka gani in shibka ko kankana ce a inuwa ko mango ne a inuwa, bai ba da 'ya'ya, sai ya sha hasken rana, shi ma ta yi barbare shi, ta bashi, ta gasa shi. Sannan sai ka dubi 'ya'yan raƙuma fa, shi ɗan raƙumi asalin shi tarmidul fisali ne, tarmidul fisal. Shi in ba ya sha hasken zahir ranar nan ba, bai ma yin abin kirki. In dai jaririn raƙumi ne, shi ba sa shi inuwa, tsakiyar rana ake bar su sha, ba a kunce su, sai ya sha rana ga sannan ya ba da abin kirki. Shi yasa Annabi an baje tarmidul fisal, lokacin sallar wallaha, lokacin tarmidul fisal, lokacin da take gasa 'ya'yan raƙuma, lokacin kamar ƙarfe 10 zuwa 11, wannan rana ta yi zafi, to lokacin ake wallaha. Ma'ana in ka kai wannan lokacin duk daidai ne ake nufi. In ka fara tun hutawar rana har wannan lokacin baka da matsala. To da haka ashe zafin rana iya da tasiri ga iccen zaituna. Fahiya khadara na'ima, tsanwan icce ce mai. Imam Ibn Abu Jarir, Abu Ja'far Ar-Razi ya hakaito daga Ubay bin Ka'ab, shi kuma ya ce fahiya khadara na'ima, ice ce mai tsanwa wadda take cikin ni'ima, la tusibuha shamsu, rana ba ta bugonta, ala ayi halin, kullun cikin tsanwa take. Kana la iza tala'at wa la iza garabat, rana ba ta bugonta in ta hoto ko faɗuwa. Fa kazalika hadhal mu'min, ya ce haka misalin mai imani yake, qad ajbara an yusibahu shay'un min al-fatan fitan, Allah zai jarraba shi da abin da ya same shi na fitintunu. Wa qad ibtuliya biha fayasbitu lillahi ta'ala, fayasbituhu Allah ta'ala fiha. Idan mai imani musiba ta same shi, sai Allah ya tabbatar da shi akan digadigan shi. Fa huwa baina arba'in, iya tsakanin abubuwa guda huɗu. Khilalin in qala, in zai faɗi magana a lokacin da musiba ta sami imani, sadaka, sai ya faɗi gaskiya. Duk bala'in da ya sami imani, in zai magana sai ya yi gaskiya.
Wa in hakama, a lokacin da yake cikin bala'i, in zai hukunci, adala, sai ya yi adalci. Wa in ibtuliya, in aka jarraba shi da rashin daɗi, sabara, sai ya haƙuri. Wa in a'ta, idan aka bashi ni'ima, shakara, sai ya gode. Fa huwa fi sa'irin nasi, idan ka kwatanta shi da sauran mutane, kan rajulil hayyi, kamar mutum ne rayayye, yamshi fi quburil amwat, iya cikin kaburbukan matattu. To kaga mai imani in ka kwatanta da sauran mutane, kamar wanda yake mai rai ne cikin makabarta, cikin kaburbuka, da shi da su yaya suke bambanci? Ka gane bambanci? To haka mai imani yake cikin sauran mutane. Sauran mutane in dai shi da imani, duk abu huɗu, duk yadda halin da yake ciki, ɗaya hudun na iya tare da shi: gaskiyar magana, haƙuri akan musiba, hukunci na adalci akan ko muke shi sai ya mai hukunci na adalci. Yabon gwani ya zama dole, in ji Bahaushe. To mai imani yake da wannan. Sannan ga godiyar Allah idan an bashi alheri. Imam Hassan al-Basri ya ce, law kana hazihi shajara fil ardi, inda a ce wannan itace a doron ƙasa take, lakanat sharqiyya aw garbiya, ai da ta zama ko gaba ko yamma. To amma Allah ya ce la sharqiyyatun wala garbiya, ba ta gaba ba ta yamma, kenan ba ma ice bace a doron ƙasa. Kawai misali ne aka muku na hasken Allah. Hasken Allah ne kawai aka muku misali yadda yake haska zukata da haska sammai da ƙasai, dan aka kwatanta shi kamar iccen zaitun da kuke hutula da shi. An muku misali da hutular ku ce don ku gane yadda hasken Allah yake haskaka daular ku da hasken sammai da ƙasai, hasken iko Allah yake haskaka su, kamar yadda in kun kunna hutular ku da man zaitun take haska muku daular ɗakin ku kuna gani. Shine kawai misali ne, in ji Hassan Basri. Shi a ganin shi ba ma ice ba ne na hakika, a kawai an siffanta haske ne na imani da Allah yake haskaka bayi. Walakinahu mislun darabahu Allahu li nurihi, haske ne kawai Allah ya buga muku misali dan hasken ku gane da hotula, dan ita ce kuke iya gani, ba ku iya gane hasken Allah, sai aka muku misali da hotula, in ji wa Hassan al-Basri. Imam Ibn Kasir ya ce wa aula hazil aqwal, mafi dacewar waɗannan maganganu na fasara, Ibn Kasir ke magana, alqawl awwal, magana farko, wa huwa annaha fi mustawa min al-ard, wannan hasken ya daidaita a doron ƙasa, fi makanin, a wani wuri, fasihi, fili, barizun zahiri, barizun zahir dahil lishamsi, wanda yake ɗaukar hasken rana, tafarra'uhu min awwalin nahar, wanda iccen da rana, wannan shajaratun mubaraka, da rana ta hoto za ta haske shi, ila akhiri, har zuwa ƙarshen rana, li yakuna zalika asfa li zaitiha, dan wannan hasken ranar ya sha rana da safe, ya sha da rana, ya sha da marece, shi yasa yake ba da icce mai tace, mai 'ya'ya masu tacewa, le zaituniha wa alqafa, wanda yake da laushi, kama kala gairu wahidin mimman taqaddama, kamar yadda da yawa cikin malamai da suka gabata ambatan suka faɗa. Yakadu zaituha yudi'u, hasken waccan itaciya da take shan zafin rana da safe da marece, iccenta in an yi mai da shi ya kusa ya haskaka, walau lam tamsasuhu nar, ko da ba a kyarta mai wuta ba, hasken iccen kawai in ya hudda mai kamar da kashe kama da wuta. Qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslama, yani li daw'i ishraqi zait, dan tsananin hasken wannan mai kin na zaitun ya kusan kama wuta da kanshi. Yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsashu nar, ko da wuta bata taba shi. Mubalagatun fi husnihi, an kai matuƙa wajen siffanta shi da kyawu. Man zaitun aka kai matuƙar kyautata kyawun shi da hasken shi da amfanin shi ga al'umma, kamar in an ajiye shi ya kama da wuta dan kyalli, wa safa'ihi, da tacewar shi, wa jaudatihi, da ingancin shi. Sai yasa Allah ya ce masa nurun ala nur, haske ne kan haske, ai ijtama'a fi mishkatin, haske ne da ya tattaru a buzuzu, kamar buzuzun hutula, dau'u misba, wanda yake da hasken wannan hutula, ila dau'i zujaj, ga hasken hutula da lagwami da hasken kwai na hutula, kuma hutulan ma a sa ta cikin bitir, wa ila dau'i zait, ga hasken mai ɗin nan na zaitun da aka sa mata, ga hasken na lagwami, ga hasken bitir ɗin na kwai na hutula. Fasara lizalika, sai ya zama nurun ala nur, haske kan haske, ga hasken mai, ga hasken lagwami, ga hasken kwai na hutula da aka sa cikin bitir, nurun ala nur. Wa qala Aufi, Imam Aufi Yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, ya'ani bi zalika imanul abdi wa amalihi. Wannan haske kan haske, ma'anar shi zuciya mai bawa mai imani, imanin bawa da aikin bawa shine aka kwatanta imanin shi na zuciya shine matsayin lagwami, aikin shi kuma aka siffanta shi da man zaitun da aka same. Man zaitun nan shine Qur'ani, shi yake haska zuciyar shi. Kamar man zaitun in ka ajiye shi da kanshi zai kama da wuta, sai aka zuba shi a cikin hutula aka kirta wuta, kuma ga cikin kwai na hutula take da haske da bitir. To kaga haske zai tashi kan haske, da ƙaƙara ta sai ta haskaka maka gefe. To haka zuciya mai imani da Qur'ani da imani da Qur'ani da aikin ƙwarai yake kama shi, da aikin ƙwarai. Ga imanin shi na asali shine lagwami, ga Qur'ani da ya shigo shine man zaitun, ga wuta da aka kyarta ita ce aiki na ƙwarai da bawa mai imani yake, in ji wa? In ji Abdullahi da Abbas. Shi yasa Allah ya ambace nurun ala nur. Fa huwa yataqallabu fi khamsatin minan nur. Abdullahi da Abbas ya ce mai imani iya tako, iya zuwa da dawa, iya yawo cikin haske biyar ne. Fa kalamuhu nurun, magana bakin shi haske take fita. Wa amaluhu nurun, aikin mai imani haske ne. Wa madkhaluhu nurun, inda ya shigo ma cikin haske ya shigo. Wa makhrajuhu nurun, inda ya fita ma daga haske ya fito. Wa masiruhu nurun, mafitar shi ma haske, makomar shi haske ne. Ma'ana inda ya zo duniya haske, inda zai je kabari haske, filin kiyama ma cikin haske zai zai. Shine masiruhu ila nur, makomar shi haske, yawmal qiyama, a ranar kiyama, ma'ana ila janna, zuwa aljanna. Wa qala Imamu Suddi fi qawli ta'ala nurun ala nur, ay nurun nar, hasken wannan wuta, wa nurun zait, da hasken mai zaitun, hina ijtama'a, lokacin da suka tattaru, ada'a, za su ba da haske. Wala yadi'u wahidun bi ghairi sahibi, ɗayansu bai haske he da ɗayansu. Hotula da lagwami ba ta haske sai an sa mai, mai shi kaɗai bai haske sai an sa hotula da lagwami, ɗayansu bai haskaka sai da ɗaya. To shi yasa in an gama su sai su ba da nurun ala nur, haske kan haske. Mai iya da haske da kanshi, inda za a bar su zai iya kama da wuta, da an kyarta mai sai ji daɗin kama. Amma in an ajiye shi bai kama da wuta da kanshi, amma ya kusan kama. Shi ma lagwami da buzuzu bai kama da kanshi ko an sa cikin hotula. Kenan sai an gama su su bitan nan sai iya ba da haske, kamar da kasan hotula mai aiki da kalanzir ko mai aiki da fitaro. Shi ce wa kazalika nurul Qur'an, haka hasken imani, hasken Qur'ani yake, wa nurul iman, da hasken imani, hinajtama'a, lokacin da suka haɗu, fi qalbil mu'min, a zuciyar mai imani. Ka hasken Qur'ani, ka hasken imani, sai su haskaka zuciyar mai imani, sai ta ba da haske. Fala yakunu wahidun minhuma illa bi sahibihi, ɗayan su bai aiki sai da ɗayan su. Ga Qur'ani bai imani bai tasiri, ga imani babu Qur'ani bai da wani tasiri. Dole sai an gama su su bi, dan ba yadda zaka samu imani ka ce kai baka da Qur'ani ko mai imani ne. A da Qur'ani ne zaka riƙa haskaka imani ka, dan in dai imani ne ka ba Qur'ani dishashiya zai ya cinye, lagwame ne na hotula ƙwariya zai, sai an sauya wani ya cinye ƙurmus. Amma in akwai hotula shine wannan Qur'ani iya shiga sai ya ƙara tsawon lagwami da wannan mai da ake zuba mai. Kama ja a fi hadis rawahu Ahmad, kamar da Imam Ahmad ya fitar da hadisi an Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu ma qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji annabin Allah da kan shi da kunne na ya kula iya cewa inna Allah khalaqa khalqahu fi zulma, Allah ya halitta halittun shi cikin duhu, summa alqa alaihim min nuri, sannan ya jeho su cikin haske, yawma iza, a lokacin, faman asaba yawma izin min nurihi, duk wanda Allah ya gama shi da wannan haske a wancan lokacin, ihtada, sai zama shiryayye. Wa man aqta, wanda kuma ya kuskure hasken da Allah ya jeho masa cikin duhu, dalla, sai zama batacce. Fa zalika aqwal jaffal qalam, shi yasa maganganun malamai suka tabbata a wannan jaffal qalam, alqalami ya bushe, ala ilmin lahi ta'ala, akan ilmin Allah, ya zaɓi na zaɓa, ya ɓadda na ɓaddawa cikin ƙudurar shi. Warawa Imamu Bazzar an Abdullah bin Amr bin As min tariqi akhar qal sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allaha khalaqa khalqahu fi zulma fa alqa alaihim nura min nuri.
Da Allah ya halicci halittu sai ya jeho musu haske cikin hasken shi. Faman asabahu min zalika nur ihtada, wanda Allah ya gama shi da haske tun wancan lokacin sai ya zama shiryayye. Wa man aqta, wanda Allah ya kaddara ya kuskure hasken shi, dalla, sai ya zama batacce. Wa zalika qawluhu ta'ala, shine dalilin faɗa Allah, wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas. Ai Allah iya buga mutane misali ne. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah mai ilimi ne akan komi. Lamma zakara Allah ta'ala hadha al-misal li nuri hidayatuhu, lokacin da Allah ya buga misalin shiriya ta hasken shi, fi qalbil mu'min, a zuciya mai imani, wa tasdiqu, da gaskata shi, kama qala ta'ala: afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Shin wanda Allah ya buɗe ƙirjin shi ya saka mai musulunci a cikin zuciyar shi, fa huwa ala nurin min rabbih, iya yawo da haske a zuciyar shi daga ubangijin shi. To sai Allah ya cika wannan aya da wannan jawabi: wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas. Haka Allah ke buga misali ga mutane. Wallahu bi kulli shay'in alim. Huwa a'lam biman yastahiqqu hidaya, shi Allah ya fi kowa sanin wanda ya cancanci shari'a daga Allah, wal idlal, wa man yastahiqqu al-idlal, da wanda ya cancanci bacewa. Qala Qadi Iyad al-Maliki: wa hadha kulluhu udulun an zahir, wa laysa yamtani'u fi tamsili an yatawassa al-mar'u fihi. Idan an buga misali, zai wa mutum ya fahimci wani abu banda misali guda da aka masa. Qultu, sai Imam Qurtubi da ya hakaito zancen ya ce: wa kazalika fi jami'i aqwal li adami irtibatihi fil aya ma adal qawl al awwal. Zancen farko duka yayi dacewa da wannan aya, cewa haske ne na Allah da farko ya haska sammai da kasai, da kuma haske da ya jefa a zuciyar masu imani, da hasken Qur'ani shine aka buga misali da hotula da imani da yake jikin bawa. Wa anna haza masalun darabahu Allah ta'ala li nuri, misali ne Allah ya buga da hasken shi. Wala yumkinu an yudriba li nurihi mu'azzam, baiwa Allah ya buga misali da hasken shi mai girma, masalan tanbihan li khalqi, dan ya tunatar da halittun shi da wannan haske, illa bi ba'd khalqihi, sai da wani haske na shashin halittar shi, li'anna al-khalqa li qusurihim, saboda tawayar halittun shi, la yafhamuna, ba sa fahimtar misali daga Allah, illa bi anfusihim, sai abin da yake tare da su na kawunan su, wa mimman anfusihim, da wanda yake jikin su. Walaula zalika, in ba da haka ba, ma arafa Allah, da ba su san Allah ba, illa Allah wa sai dai shi Allah kaɗai kawai ya san kanshi. Qalahu Ibn Arabi, Imam Ibn Arabi al-Maliki ya faɗi irin wannan. Wa qala Ibn Abbas, da Abbas ya ce: wa haza masalun nurihi, misali hasken Allah, wa hudahu, da shiriya Allah, fi qalbil mu'min, a zuciya mai imani, kama ya kadu zaitu safi, kama yadda man zaitun yake tatacce, yudi'u, ya kusan haske, qabla an tammassahu nar, kafin ma wuta ta taba shi. Fa in massahu nar, idan wuta ta taba shi, zada dau'u, sai ƙara haske kuma. Fa kazalika qalbul mu'min, haka zuciya mai imani, yakadu ya amalu bil huda, daman karan kanshi iya kusa ya aiki da daidai, qabla an ya'tiyahu al ilm, kafin ilmi ya zo masa. Fa in ja'ahu al ilmu, idan ilmi ya zo masa, zadahu hudan, sai ƙara shiriya, ala hudan, akan shiriya da gare shi dama. Wa huwa nurun ala nur, shine haske kan haske, ka kauli Ibrahim alayhi salatu wassalam min qabli an ta'tiyahu al ma'rifa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya faɗa kafin shiriyar Allah ta zo masa: haza rabbi, da ya dubi tauraro ya ce wannan shine ubangiji na, min qabli an yukhbirahu ahadun, kafin a gaya masa, anna lahu rabban, iya da wani ubangiji ba na tauraron ba ne. Falamma akhbarahu Allahu annahu rabbuhu, da Allah ya ce shine ubangijin shi ba tauraro ba, zadahu hudan, sai ƙara Annabi Ibrahim shiriya. Qala lahu rabbuhu, sai ubangiji ya ce: a aslim? Qala rabbuhu, sai ya ce wa ubangiji shi: a aslim? Qala aslamtu. Ka a aslim, ka musulunta. Da ubangiji ya ce mai: a aslim, ka musulunta Ibrahim. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce: aslamtu li rabbil alamin, na musulunta ga ubangijin halittu. Amma kafin ya san Allah shi, sai da ya dubi rana da wata, iya cewa haza rabbi, haza rabbi. A ƙarshe dai Allah ya bayyana masa wane ne ubangijin nashi. Wa man qala haza masalul Qur'an, waɗanda suka ce kuma misali ne na Alqur'ani, fi qalbil mu'min, a zuciyar mai imani, kama anna hadhal misbahu yustada'u bihi wa la yuntaqas, cewa wannan hutula tana haske ba ta raguwa.
Fa kazalika alqur'anu yuhtada bi, haka hasken Qur'ani yake da ake shiruwa da shi, yan la yuntaqas, bai raguwa sai dai ya karu. Fal misbahu shine alqur'an, wa zujaja qalbul mu'min, zuciya mai imani ita ce bitir. Wal mishkat, lagwami da aka sa hutula, lisanu, harshen shine, harshen mai imani shine lagwami kin shi. Wa fahmu, fahimtar shi kuma ita ce wa shajara, ita ce itaciya. Harshen shi shine lagwami, shine buzuzu. Wa shajara, itaciyar da ake samo mai, almubaraka, shajaratul wahayi, ita ce iccen wahayi. Yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsasu nar. Hasken ya kusa ya kama ko da wuta bata kama ba. Ai takadu hujjajul Qur'an, hujjojin Qur'ani sun kusa, tattade su bayyana akan mai imani, walau lam yaqra alqur'an, ko da bai karanta Qur'ani ba. In dai mai imani ne ya kusan yarda da Qur'ani ko da bai karanta shi ba. Nurun ala nur, yani anna alqur'ana nurun min Allah ta'ala li khalqihi. Qur'ani haske ne daga wajen Allah ga halittun shi, ma'a ma aqama lahum min ad-dala'ili, tare da dalilai na hujjoji da ya tsaida musu na yarda su akwai Allah, wal i'lam qabla nuzul al-Qur'an, da gamsuwarsu da cewa akwai Allah kafin ma Qur'ani ya sauko. Fazdadu bi zalika nurun ala nur, da Qur'ani ya sauko musu sai suka ƙara haske akan haske na imani. Summa akbar anna hadha an-nur al-mazkur azizun wa annahu la yanaluhu illa man aradahu Allah ta'ala. Sai dai Allah ya gaya ma shi wannan hasken, in ba wanda Allah ya zaɓa ba, ba mai samun shi.
يهدي الله.
Ba mai samun shi. Wa annahu la yanalu illa man arada Allahu hudahu, sai wanda Allah ya niyya shirye shi yake samu wannan haske. Falizalika qala ta'ala yahdillahu li nurihi Man yasha.
من يشاء.
Shi yasa Allah iya shiryar da hasken shi ga wanda ya zaba. Kaga ya nuna hasken Qur'ani kenan, sai wanda ya zaba ake bashi hasken imani kenan. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, Allah iya buga misalai ga mutane, li yatabayyana al-ashiya ashba, dan su gane abubuwa masu kama da juna gare su, wa taqriban ila al-afham, a matso musu zance dan su fahimce shi. Da buga misali ne ake gane zance. Wallahu bi kulli shay'in Alim.
alim.
Allah mai ilimi ne akan komi. Bil huda, bil muhda, bil mahdi, ga wanda ya shirya, wa dalil, batacce. Allah ya fi sanin shiryayye. Imam Ahmad ya fita da hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah yake cewa al-qulubu arba'a, zukata nau'i huɗu ne. Qalbun ajwad, zuciya mai kyau, ajrat, tatacciya, misalin siraj yuzhar, kamar hutula ce mai haske wadda take haskakawa. Wa kalbin, zuciya ta biyu, aglaf, zuciya ce rufaffiya, marbuta, kamar bahu an ɗimke shi ala gilaf. Wa kalbin mankus, da zuciya kifaffiya, kamar ƙwarya an datsa bakinta, ba abin da zai tsaya a cikinta. Wa kalbin musaffa, da zuciya tatacciya kuma. Sai ma fasara ce fa amma qalbul ajrad, amma tataccen zuciya, fa qalbul mu'min, zuciya mai imani ce kenan. Sirajuhu fihi nurun, hotular shi akwai haske, ita ce zuciya. Wa ammal qalbul aglaf, amma zuciyar rufaffiya, fa huwa qalbul kafir, ita ce zuciyar kahuri. Wa amma qalbul manqus, amma zuciya kifaffiya, fa hiya qalbul munafiq, zuciyar munafiki. Arafa ism, ya gano gaskiya, ankara, sannan ya karyata. Wa amma qalbul musaffa, zuciya tatacciya, musfa, wadda ita ce zuciya ga ta rabi da kyawu kamar hutula, ga rabi haske, ga rabi tana da zafi kuma. Fa qalbun fihi imanun wa nifaq, zuciya da ta gama bi, ga munafunci ga imani. Wa mislul imani fihi ka mislul buqla yamuddu halma'a tayyib, kamar wani zare ne wanda yake jawo ruwa a ciki mai daɗi. Wa mislul nifaq fihi, misalin munafunci da yake ciki, ka mislul qurha, kamar kurji ne, ya mudda kaihi, wanda yake ruwan kurji, wa dam, yake zubar da jini. To kaga zuciyar mai gama imani da munafunci sai ta rabu biyu, rabi alkhairi kamar ruwa, rabi kuma kamar ruwan kurji. Wannan misali da Allah maɗaukan sarki ya buga a wannan aya, malamai suka ce fihi kulli khairin wa kulli nurin, duk wani alkhairi da duk wani haske, wa kulli hidaya, da duk wata shiriya, masdaruha Inda yake asalin shi lillahi ta'ala, iya zuwa daga wajen Allah. Duk wani alheri da duk wani haske da duk wani shiriya, asalin shi daga Allah yake. Fa huwa allazi yatlabu minhu zalika, shi ake nema wajen shi. In zaka nemi shiriya, ka nema wajen Allah. In zaka nemi alkhairi, ka nema wajen Allah. In zaka nemi shiriya, ka nema wajen Allah. In zaka nemi tsari, ka nema wajen Allah. Komai daga wajen Allahu nuru samawati wal ardi kenan. Na biyu, istihsani darbul amsila, ashe iya da kyau a riƙa buga misali, li taqribil ma'ani, dan a kusanto maka ma'ana, ilal azhani, zuwa ga kwakwalwarka, wal mafhum, ka fahimta. Dan in babu misali baka iya fahimtar zance da ake gama. Shi yasa Allah ya ce ya buga misali, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri. Sannan na uku, al-isharatu ila anna millatal islam, cewa lalle addinin musulunci la yahudiya, ba yahudanci ba ne, wala nasaraniya, ba kirista ba ne, la ishtirakiya, ba kuma ishtirakiya ba ne, ra'a wanda ake ce ma jari hujja, wala ra'as maliya, ba kuma ra'as maliya shine jari hujja, wancan kuma gurguzu, ishtirakiya shine ra'ayin gurguzu, cewa dukiyar ƙasa, dukiya ta ɗan ƙasa ta kowa ce, dukiya ta ɗan ƙasa ta kowa ce, ba dukiyar ƙasa ba, a dukiyar ɗan ƙasa. Akwai dukiyar ƙasa, akwai dukiyar ɗan ƙasa. To a ce dukiyar ɗan ƙasa ta kowa ce, wannan shine gurguzu. Musulunci baya son wannan ra'ayi. Allah ya fifita ɗan adam, zai iya arziki nashi na kanshi. Akwai dukiyar ƙasa, ita ce ta 'yan ƙasa, amma dukiyar ɗan ƙasa tashi ce, ba ta kowa ba ce. Akwai bambanci, in baka gane Hausa sai ka bambanta su. Dukiyar ƙasa ita ce ta kowa, amma dukiyar ɗan ƙasa tashi ce. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizqi. Allah ya fifita junanku akan ba su arziki. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatakum fil hayatid dunya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu muka raba rayuwarsu a duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Muka daga darajar wasu akan wasu, muka ba su kuɗi, muka hana wasu kuɗi. Me yasa? Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, dan wasu dake abin hidima ga wasu. Sukhriya ma'ana abin hidima. Talaka ma mai kuɗi hidima ya amfana da kuɗin shi, shi ma mai kuɗi ya amfana da talaucin shi dan ya mai hidima. To za ka ga wannan hikimar Allah ce fifita. Amma ishtirakiya, ra'ayin gurguzu, suka ce a'a, kawai in kana da mota ka gama buƙata, aje ta kan ƙofa ka aje kile, kowa ya zo ya ɗauka ya biya buƙata, ko kai ka nemo kuɗin ka samu. Wannan hauka ne asali, ba ra'ayin ɗan adam ba ne. Ma'ana ra'ayi ne da ɗan adam bai dace da halitta ɗan adam ba. Shi Allah da ya zaɓi ɗan adam ya ba kowa 'yancin shi. Shi yasa aka sa wa ɗan adam kuzari. Wanda yake da kuzari ya nema, sai Allah ya bashi. Kai da kake soko rago, sai kai kwance baka nema ba, sai Allah ya hana ka, sai ka ɗanɗana talauci. To wanda ya je kuzari ya nemo, ya sayi mota, ya biya buƙata, kai da kake kwance sai a ce aje ma kile ka ɗauka kai ma. A wannan ba hankalin ɗan adam bai dace ba, ma sam bai dace ba, kashe gwiwa ne ga ɗan adam. To da haka addinin musulunci addini ne samfil, mai daɗi, mai kyau. In ka ba da kuzarinka, ka cimma kuzarinka. In ka ba da ragwanci, ka cimma ragwancinka. Bal hiya millatul hanafiya, addini mai ƙyaƙƙe. Man dana biha, duk wanda yake bin addinin musulunci, huda hada, zai samu shiriya. Wa man kafara biha, wanda ya kafirce addinin musulunci, dalla, zai bata, ya zama batacce. To da haka ƴan uwa, wannan misali da Allah ya buga a wannan, imma a taƙaice zame maka misali ne na yadda Allah yake mallaka samai da ƙasai da abin da ke cikinsu, kuma shi yake gudanar da komai cikinsu. Shi yasa baka taɓa ga aibu a cikin tafiyar sama da ƙasa ba. To wannan shine misali na farko. Misali na biyu, misali yadda Allah yake turo haske a zuciyar bayin shi, yadda yake haska duniya da imani da Ƙur'ani da aikin alkhairi, kamar yadda Allah ya turo annabawa da littafai da masu imani da suka yi aiki da wannan. Sai yasa duniya tana cike da haske, babu duhun kahurci, babu duhun zalunci. Duk lokacin da aka haska haske imani, sai binne duhun kahurci da zalunci. Shine ma hikimar da Allah ya sanya bai kifar da duniyar mu ta yau gaba ɗaya dan wasu sun yi laifi, kamar yadda ake a da. Lokacin zamanin Nuhu duk duniya aka share ta da ruwan tufana. To amma albarkar cewa akwai masu imani, wasu wasu ba imani, sai Allah yake tausayawa al'umma, bai share su gabaki ɗaya. Sai dai inda aka yawaita zunubi, masu laifi sun yawa, sai turo ambaliyar ruwa ko girgizar ƙasa ko ya turo abin da ya shafi wutar dutse, burkan, ko ya turo wata tsadar rayuwa ko wani alloba ta zo ta yi musu illa. To wannan zunubin da aka yi yawa a wajen, to har masu imani sai ya shafe su. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To akan wannan ka'ida dai Allah yake tafiyar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya amfana da mu da abin da muka ji, ya sanar da mu abin da zai mana amfani, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya mana muwafaqa kan daidai. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Ladubban jiran mutum a duka, ka yi haƙuri kawai ya huto ka shiga. Babu surutu, babu garaje, babu wani abu. Ka yi haƙuri kawai, shine ladabi, ba wani ladabi na jira. Dan adam ko ina ne za ka yi haƙuri ne kawai za ka yi. Allah shirya da mu. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Ya halatta mutum wani sallah yadda an yi sallah na yana cikin sallah ya bi shi?
Na'am.
Ya halatta mutum ya zo ya yi da sallah, amma yana cikin sallah ya bi shi?
Iya masabuki kenan. Eh, ya halatta in wani ya bi shi ba matsala. Ko shi ya tada ikama ko bai tada ikama, da ikama sai sallah, shi masabuki ne. Sai wani ya zo ya raba sallar shi tashi, ya halatta, ba matsala, ba ta halacci kace, amma bai kamata ba ya haka. Shine ake ce maka bai kamata, amma kalma ya halatta, ya halatta in ya bi shi. Sai dai in wancan liman kin na farko iya da kabli ta shahi wannan masabuki, kai da ka leka sallah ka kai ma ta shahe ka. To in aka ce ya halatta kenan, shi kai ma masabuki ne, ka leka sallah ka jikin masabuki, wani ma in ya zo shi ma masabuki sai leka, inda muka ce ya halitta kenan ko. Kenan yanzu sallar liman na farko kablin shi da ba'adin shi bata kariya, duk masabukan nan ko ku nawa ne tana bin shi. Yasa aka ce bai kamata ba. Kalmar bai kamata ita ta cira ku kuma. To amma in kaga wani yayi kaka zarge shi, kuma sallar shi da ya launi ta yi daidai, ba matsala. Na'am. Kace me kai?
Kamar yadda akwai wanda suke zuwa bakin toilet wajen wasu suna yi.
Bai kamata ba, bai kamata ba. Ya inda akwai haƙuri, ai bai kamata ka zo ƙofar dushi ba kai tsaye kana sauraren mutum a cikin dushi. Wannan ai hauka ne ma asali. Mai hankali yanzu cikin ban ɗaki kana sauraren mutum a cikin ban ɗaki, wai jira shi kake? Wannan sakin rezo ne. Ka je can baya ka jira shi, ka yi haƙuri ya huto ma. Dan Allah yan uwa, sai ka ce jarirai ya yara ƙananu, manya da mu gaɗan gaɗan ba hankali. Ka zo ban ɗaki kana sauraren mutum a cikin ban ɗaki, wani irin mutum ne kai? Har a zo ana tambayar malam wai ladabin shiga ban ɗaki. Kai baka da ladabin shiga ban ɗaki, a garin ku baka da ladabi ne? Haba yan uwa. Mutum kamar shanu haka, kamar shanu. Ka zo cikin ban ɗaki kana sauraron mutum a cikin ban ɗaki. Ko a matse kake, ai sai dai ka tsaya daga nesa kamar ba Allah, ai maza da Allah a matse nake. Kana nesa amma ba kana saurare shi ba wannan. Allah shirya da mu. Allah su mu yi haƙuri da juna ƴan uwa. Allah ne ya gama mu nau'i daban-daban. Amma ya kamata mu da girman mu, ko babu ilimi ya zama kana da hankali dan uwa. Ko babu ilimi ya zama kana da hankali. Ƙauyanci ba hauka ba ne ai. Ko dan ka fito da ƙauye sai ka ɗauka ƙauyanci hauka ne, ba hauka ba ne wallah. In dai dan ƙauye ne ma iya da hankali ai, ba hauka ba ne. Jahilci ba hauka ba ne. Allah ka shirya da mu. Irin wannan ne ban san ba irin wannan rashin ladabi da muka same shi. A can da in mutum ya shiga ban ɗaki baka ma jiran shi. Gudu kake ma ya wuto kana ko a matsa kake ka koma wani lungu kana jiran shi. Duk wanda ya san ɗabi'a mutanen karkara haka su. In mutum ya gewaye ban ɗaki baka ma tsira. Kuma kamar ma a cikin gida nauyi ne ma a ce wani a ban ɗaki kai kana so ka shiga. Kamar baka ma jin daɗi, kamar za ka matsa shi hoto da wuri. A wane ya shiga ban ɗaki to shikenan. Kamar ma ka fasa sai in ka ga ya fito sannan ka ce, tare da cewa kana jin abin a jikinka. Ma ka zo zalama kawai, zalama a ban ɗaki ka mata zalama. Allah ka shirya da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar wannan ayat da aka karanta aka buga misali.
Na'am. Na'am.
Za a iya fassara da cewa da musulunci, Qur'ani, imani, da kuma shi kansa manzo Allah ya shirya da su. Sannan kuma da malamai da suke kira zuwa ga musulunci.
Eh, su ma haske ne.
Fassara su da wannan hasken.
Shi ne ai malamai suka ambata, ai mun wuce ta ga wannan zance. Ai fasarawar kuma ita ce wanda Imam Qurtubi yake cewa ta yi, haka Imam Ibn Kasir, cewa hasken biyu ne, akwai hasken Allah da ya ba da ya haskaka sammai da ƙasai, ma'ana hasken ƙudurar shi da yake tahiyar da sammai da ƙasai. Akwai kuma haske na Allah da ya yi halitta, ya haska sammai da ƙasai da rana da wata, da kuma haske na ƙasa da ya haskaka Malamai da wahayi da ya saukar da Qur'ani, annabawa da malamai da masu imani. Ma'ana da imani shine hasken da Allah ya haskaka sammai da kasai da su. Kuma irin wannan fasara ita ce malamai suke faɗa a waccan kissa ta Annabi Salihu wadda ta zo a Suratu Araf, da yake ga mutanen shi: "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha", kar ku yi barna a doron ƙasa bayan an gyara ta. To an gyara ta da mi? Da imani. Kar ku yi barna a doron ƙasa bayan an gyara ƙasa da imani, kar ku lalata ta da saɓon Allah. To haka da yawa cikin malamai suke fassara ta ita wannan aya. Da haka ita ce ma'anarta da yawa cikin malamai. Ba ana nufin kar ku lalata ƙasa bayan an gyara ta da gini ba, dan gini an rushe ta ana iya gina wani. Barna ta saɓon Allah ce take kawo zunubi, take kawo ambaliyar ruwa, take kawo tsadar rayuwa, take kawo zafin gari da zafin jiki. Duk saɓon Allah yake kawo. A rusa gine-ginen nan duka, inda akwai imani ba mu jin zahi. Garin bai zahi kuma jikin bai zahi. Ko dole ya zahi? Mutanen karkara da suke da dabbobi da ruwa da itace, ina gini da yake gari su, kuma babu zahi a wajensu. Su sai da raƙumi ko rago ko tumkiya ko mariki su so abinci, su zo su ci, wata guda suna ci. Ga inuwa, ga ruwa, ga komi. Haka babu zahin jiki, babu na gari, saboda suna da imani in suna aikin Allah. Da haka saɓon Allah shi yake kawo zafi na gari da na jiki duka guda biyu. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyaziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Duk waɗannan saɓon Allah da muke, Allah ne yake tausaya, yake ba mu cikin rahamar shi. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka ala zahriha min dabba. Inda ana kama mu da laihi da muke wa Allah. Walau yu'akhidhu an-nasa bi zulmihim, Allah ce inda ina kama mutane da zaluncin da suke mun, sabo da suke mun, inda ina kama su kowanne, ma taraka ala zahriha min dabba, da ban bar dan adam ya taka ƙasar nan ba, da na share su duka. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Allah iya jinkirta ma kowa zuwa tashin kiyama. Ka isko laihin ka can, ka isko shi, ƙyale ka ake, ka ci ka more, ka yi ta sabo ila ajalin musamma. Lokacin da aka tsaida iya zuwa, ka isko. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Shine ka'ida Allah. Da haka wajibi ne musulmi ya san duk wani bala'i da ake ciki a duniyar ka ta yau ko ta jiya ko duniyar ka ta gobe ko ta jibi, to ka san abin da yake haifar ma shi saɓon Allah ne. Ba wani hayaƙin kamfanoni, duk ƙarya ce. Yahudawa ne, kahurai suke ɗauka hankalin musulmi su maida su shawalagi. Wai hayaƙin kamfani ne yake gurɓata duniya, shi yake sa can a yi ambaliyar ruwa, can a yi ƙarancin ruwa, hayaƙin ƙarya ce, hayaƙin zunubi ne kawai, babu wani hayaƙin kamfani. Allah ka shirya da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين.